Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. A yau muna Laraba, 7 ga watan Janairun shekarar 2026. Ga labaran da muke tafa da su daga tashar Asra 24 TV, gaskiyar zance. Shugaban jam'iyyar PDP a jihar Kogi ya gargaɗi duk wasu da ke mamaye filin sakatariyar jam'iyyar da su gaggauta ficewa. Yana mai cewa jam'iyyar ba za ta lamunci keta doka ba. Ya ce filin mallakin PDP ne bisa ƙa'ida. Kuma jam'iyyar na da niyyar kammala aikin ginin sakatariyar tare da dawo da iyakokin filin kamar yadda aka tanada tun farko. Shugaban ya jaddada cewa duk wanda ya kasa bin gargaɗin jam'iyyar za ta ɗauki matakin doka a kansa domin kare haƙƙinta. A nan kuma, gwamnatin tarayyar Najeriya ta musanta zargin cewa ta watsar da ɗaliban Najeriya da ke karatu a ƙasar Morocco ƙarƙashin shirin tallafin karatu. Gwamnatin tarayya ta ce jinkirin biyan kuɗaɗe ya samo asali ne daga matsalolin kuɗaɗe da sauye-sauyen kasafin kuɗi, ba wai sakaci ko watsi da ɗaliban ba. Gwamnatin ta tabbatar da cewa tana aiki tuƙuru domin biyan dukkan basussukan da ake bin ɗaliban, tare da tabbatar da ci gaba da kula da walwalarsu da karatunsu. A nan kuma, kotun tarayya da ke Abuja ta amince da belin tsohon Antoni Janar na tarayya, Abubakar Malami, da wasu da ake tuhuma tare da shi kan kuɗin beli naira miliyan 500. Kotun ta sanya sharaɗa masu tsauri, ciki har da gabatar da masu tsaya musu da kadarorin ƙasa a Abuja, tare da miƙa fasfo ɗinsu ga kotu. Al'amarin na da alaƙa da tuhume-tuhumen cin hanci da rashawa, inda shari'ar za ta ci gaba a wani lokaci da kotu ta saka. Duka-duka kuma waɗannan su ne sahihan labaran da kuka samu daga nan tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni taku Zainab Shitu Umar. Ku ci gaba da kasancewa da mu.